Bismillahirrahmanirrahim. Azal kashi na 40. Mun tsaya daidai inda a raunane Nana ta kalli Hajiya ta ce, "Hajiya, kin gani wallahi Amira ce ba ta son zumunci da ni. Ni a yanzu ba ni da abun faɗa sai dai na ba wa kowa haƙuri. Amma don Allah ki saka baki a cikin al'amarin nan. Ki duba ki ga yarinyar nan a halin da take ciki. Hajiya, wallahi ba ma barci, an ce aljanu ke damunta, a ce jifa ne. Hajiya, an ce lamarin Yusuf da ta ƙaƙaba wa zuciyarta ne. Hajiya, ita fa jikarki ce, kuma tana ɗaya daga cikin jikokinki mafi soyuwa a zuciyarki. Amma sai ki ƙyale ta ta shiga wani hali akan abin da kin sani sarai kin fi ƙarfinsa a wajen iyayen Yusuf. Shi kuwa idan mahaifiyarsa ta ce ya yi abu, ko meye yi yake yi Hajiya. Yaya za a ce an ƙara ɗaura masa wani auren tana raye ba da ita ba? Don Allah Hajiya ki ceci jikarki." Hajiya ta sake duba Dayana wacce ke zaune gaba ɗaya kamar ba ita ba. Dayana ta bushe ƙau sai baƙin baki da ƙwalaƙwalan idanuwa. Kana kallon ta ka ga zaburarriya. Kai ta girgiza tana kallon ta ta yi murmushi ta ce, "Kin gani, ni ba zan yi masa wani auren haɗi ba kuma, wanda na yi masa ya isa. A gaban nan idan yana da damar ƙara wata sai dai zaɓinsa. Idan har ya yi niyya ya daidaita kansa da ita ba zan hana ba, in kuma ya ƙi ki yi haƙuri. Da a ce za ki shawarta da na ba ki Nana. Kin ga Dayana fa a yanzu ba wai maganar aure ne ya dace da ita ba. Ya dace ta je ta ga likita tun daga kan lafiyar jiki, na ƙwaƙwalwa da na harkar shaye-shayen nan. Idan Allah ya sa ciwon ta bai yi nisa ba sai ki ga ta zama mutum, ta yiwu idan ta dawo hayyacinta ki ga ba ma za ta so shi ba. Amma yanzu fi sabilillahi ko ke aka ce a ba wa Rislan irin haka ai kya ce a'a, balle Yusuf fa sarki ne. Allah ya sanyaya ko mene ne, amma an riga an yi ana yi abin da hankali ba zai ɗauka ba. Ni nan da kike gani wai ki ce wai na kasa yafe maki ko me? Haba, yaushe zan tsaya ci gaba da riƙe ki a raina bayan ni na haife ki? Ai da kin jima da watsewa. A kullum idan na yi sallah sai na kama sunayenku gaba ɗaya da na haifa da waɗanda na riƙe, na roƙa maku gafara da shiriya da kariya da kyawawan ƙarshe da sakamakon aljanna. Ba zan ware ki ba saboda butulcinki, sai dai zan yi taka tsantsan don kuwa Nana wallahi ban yarda da ke ba. Ina sakawa raina kina iya cutar da ni mahaifiyarki tunda kika kwashe lokaci mai tsayi kina cutar da ɗan zumuncinki. Ku je Allah ya sanyaya." Waɗannan kalamai na Hajiya sun ƙara rikita duniyar Nana. Takan ji a duniya ta fi kowa asara a da da ta zamo mace wadda ba za ta yi mulki ba, kuma 'ya'yanta ba za su yi mulki ba. Sai dai a kwanakin nan da take fuskantar tsananin tashin hankalin duniya daga kowa ya sa ta fara manta abin da ya jaza mata baƙin jini, ta dawo ta ringa fuskantar rayuwa da abin da ake kira shiga ukun duniya da lahira. Domin ko mahaifiyar da ta kawo ta duniya ba su da wata hulɗa ta kusanci da ta wuce hangen nesa da kiyaye gudun kar ta cutar da ita. Tana gaba, Dayana na biye da ita kamar za ta faɗi suka fito suka nufi ɓangaren su. Suna shiga Dayana muryarta a buɗe kamar yadda shaye-shaye ya buɗe mata ita ta dubi mahaifiyarta ta ce, "Mama, yanzu yaya zan yi kenan?" Murya na rawa tana dab da fashewa da kuka ta ce, "Ki haƙuri za ki yi, na ce haƙuri za ki yi kamar yadda kowa ke yi idan ya rasa wani abin. Ki yi haƙuri da shi, ki yi haƙuri na ce Dayana." Dayana ta sake kallon ta ƙirjinta na dokawa ta ce, "Mama, idan ban same shi ba ina iya mutuwa." Nana ta kafe ta da ido, ido cikin ido ta ce, "Sai ki mai da hankali." Daga nan ta bar ta nan tsaye ta nufi ɗakinta ta faɗa saman gado ta fashe da matsanancin kuka da ta kasa hana fitowar amonsa. Kuka mai gunji da tashin hankali. Tabbas maganar Yusuf ta tabbata a lokacin da ya ce da ita sai ya addabe ta, gashi kuwa yana addabar tata da muguwar addabar da ko kallo bata ishe shi ba. Yana ƙona duniyarta da shiru da kyautatawa, bai yi fito na fito da ita ba ko wata fitinar ba, amma a haka ita ke wahala fiye da kowa a rayuwar nan ta yanzu. Ita ta san an gama gamawa da ita, ba ɗan uwanta ba, ba mahaifiyarta ba, mutanen gida da na waje, sai dai ɗaiɗaiku da ke ƙara tunzura ta zuwa ƙara tsanar Yusuf ɗin. Su ɗin ma tana iya rantsewa ingizawa suke yi mata.
Wannan kenan. Bayan fitar su Nana da kusan minti 20 ya shigo falon Hajiya. Ganin ba ta falon ya ƙarasa ɗakinta yana sallama. Kana ganin shi za ka gane yana ɗauke da magana ne wacce ba zai bari ta kwana ba. Hajiya da ke kwance saman gado ta kama ta zauna tana kallonsa ta ce, "Malik ne? Barka da warhaka, ina fatan lafiya kake." Baki ya fara cunowa kafin ya jinjina da bango yana kallonta ya ce, "Shi kenan ni kenan sai a ringa yi min auren dole kina kallo ba za ki hana ba." Hajiya ta kafe shi da ido a hankali ta ce, "Auren dole kuma?" Yusuf ya gyaɗa kai yana kallonta ya ce, "Tabbas." Hajiya ta ɗauka hannu ta ɗage haɓarta ta ce, "Da Rauda ɗin aka yi maka auren dole, Malik?" Yusuf ya kuma gyaɗa kai ya ce, "Gaskiya ya ishe ki haka nan. Kin ga wannan a bar ni na zaɓa. Dama shi na shigo in faɗa maki." Har ga Allah Hajiya sai da ta rasa amsar bashi. Ya zamo ta raka shi da ido har ya bar ɗakin nata ya rufo mata ya tafi, sannan ta sauke ajiyar zuciya tana girgiza kai. Sai kuma ta saki murmushi ta yi addu'a ta sake komawa ta kwanta don sarai za ta nuna masa auren dole, ba dai auren dole ya ce ba ko? Hmm. Baki ji ana faɗin ƙarfe da baki ji ana faɗin ƙarfe duka ƙarfe baki ji ana faɗin ƙarfe duka ƙarfe ba ne? Yi a hankali kar ki ji mu, ki kuma cinye sumul ki zo nan ki kwanta. Ma ke faɗa wa Raudat da ke kokowa da allura zaune gaban filet ɗin abinci. Ɗagowa ta yi tana kallon wajen da Ma ke nufi ta kwanta saman gadonta, sai ta ɗan yi shiru tana tunanin rabonta ta kwana saman gadon nan ta ɗan jima fa. Kuma ita ta so su yi magana da Ma amma gaba ɗaya Ma ta ƙi ba ta dama, ba ta san dalili ba. Ajiyar zuciya ta sauke ta shiga cin abincinta tana tunani a cikin ranta ita kaɗai, sai ta jinjina kai ta kuma girgiza tana ɗan datsa leɓe ta kuma ɗauke kanta. Har ta gama ta kwashe kwanukan ta kai kicin ta ɗauraye, ta dawo da sauri ta shige ɗakin Ma don ba ta so su haɗu da Salima a yau. Ba ta san yaya za ta yi da tambayoyin Salimar ba, ba ta san ko tana da damar amsa Salimar ba, don ita ɗin ma ba ta da damar amsa ma kanta. Da ɗan gudu ta shige cikin ɗaki ta ƙarasa ta yi brush ta kwanta. Ta jima tana juye-juye kafin ta yi barci. Duka Ma na zaune tana kallon ta har sai da barcin ya ɗauke ta sannan ta yi murmushi, ita kuma ta miƙe daga kan sallaya ta shiga nafila da addu'o'in tsari wa 'ya'yanta, fatan Allah ya saka albarka a wannan haɗin ya kuma kawo sauƙi a duk wata fitina da ke tafe da haɗin. Har ƙarfe 11 na dare yana bayan gida, wato wajen sirri da kuma wajen da suke ɓuya 'yan jagaliyarsu. Taj da ke tsaye ƙiƙam ne ya yi gaggawar duƙar da kafaɗarsa kamar yadda ya saba, sannan ya miƙe baya ya ba shi dama. Zama ya yi saman kujera yana duban da Taj. Hakan ya sa Taj ɗin zaunawa yana fuskantarsa a taushe sai ya ce, "Dangane da Ishaq haka ne, aiki aka ba shi kuma yana da videos da yawa da hotuna da voice note waɗanda na mamaki dalilin da ya sa bai ba mutanen da suka saka shi aikin ba har aka yi naɗin sarautar. Kuma duk irin yadda ya ture shi a jikinka don ka ga iya gudun ruwansa bai fallasa ba. Amma ni dai na gaza haƙuri sai da na bugar da shi sosai na kwaso komi, ga su nan kai nake jira a ƙona su." Yusuf ya yi murmushi yana kallon Taj ya ce, "Ya canza nufinsa a kaina ne, shi ya sa ya kasa yaɗa abubuwan da ya ɗauka. Zan ƙara ba shi wata jarabawa, idan ya cinye zan yafe masa. Don rayuwa ba zai yi mutum ya ce shi da kowa yana rikici ba. Kuma idan ka ce za ka kasance mai riƙo wata rana ko da kanka ba za ka yarda ba. Allah shi kyauta." Taj ya amsa da amin sannan ya ɗora da faɗin, "Mutumin nan su biyu ne kawai suka fito da sa. Ɗan daudun nan da ɗayar matar mahaifiyar Madam na ciki. Na koma don dundar har yanzu barci yake don na masa allura ne." Yusuf ya kalle shi da ɗan yanayin mamaki ya ce, "Are you sure tana ciki?" Taj ya tabbatar masa, hakan ya sa ya yi murmushi ya miƙe yana faɗin, "Don't firgita shi ɗin ɗan firgita shi a ɗan firgita shi dan idan ya so daga tambaye shi ya kai ku wajen bokayen matar nan please." Murmushi shi ma Taj ya yi yana shafa sabuwar askar da ya siyo. Shi fa sai ya yi masa yanka don ubansa don ya gani meye damuwar da ta saka shi saka hijabi. Tun da ya shigo falon ƙaurin abubuwan da suka turara ke yi masa maraba. Duk da an sa turaren wuta akwai ƙaurin abun. Ɗakinsa ya wuce direct ya shiga bayi ya buɗe wata loka ya ciro haɗaɗɗen Haɗe-haɗen wajen ba ya haɗa ya yi wanka. Ya ɗauro alwala ya fito ya haye sallaya. Aƙalla ya kai ƙarfe 2 na dare ya sauka daga saman sallaya ya nufi ɗakin nata hankali kwance ya je ya kama abin buɗewa ya buɗe sannan ya kai hannunsa wajen kunna fitilar ya kunna. Hakan ya sa ɗakin ya gauraya da haske a lokacin da mahaifiyar Amna ke ƙoƙarin sake haɗa wani garwashin da boka ya ce su yi tsakiyar dare su turara a kowane saƙo da lungun babban falon gidan. Hakan zai sa ya shaƙi warin ko da ba ya so. Idan har ya shaƙa an gama shi zai neme ta da kansa ko a gaban waye. A tsorace ta saki kaskon a lokacin da ta juyo da sauri ganin haske ya gama ɗakin. Shi ma sai ya ji alamun ya ji mamakin ganin ta ɗin nan. Ya ɗan juya yana faɗin shi ma sai da ya yi alamun ya yi mamakin ganin ta irin wannan lokacin. Don haka ya juya da ɗan sauri ya furta, "Ya salam, I'm sorry." Sai kuma ya fice da sauri ya nufo masu ƙofar. Rikicewa ta ƙarshe tashin hankali sun shiga a wannan lokacin. Daga ita har uwar sai da suka manta abin da suke yi, suka shiga kai kawo da tunanin hanyar fita don a lokacin mahaifiyar ta nuna za ta tafi. Da ƙyar suka gane lokaci ya ja, komin bala'insu da isarsu ba su isa su fita a wannan lokacin daga fada ba. A dole suka nemi waje suka yi tsuru-tsuru kowanne zaune, don jira suke yi kiran sallar asubahi ta samu ta fice a gidan, sai ma suka kasa gane abin da ya zo nema. Ƙarshe uwar ta ringa nuna ai kawai kar su ɗaga hankalinsu ta yiwu aikin bokan tuni ya ci, ya kawo kansa da kansa ne, sai dai tsoro ya hana su ƙarasa turare-turaren nasu da kuma kasa samun baccin kirki har asubahi ta yi masu suka ringa ɗauko har fara fita masallaci sannan ta samu ta yi wuf ta fice gidan. Tunda aka yi sallar asubahi Ma ta zaunar da ita a bakin gado tana fuskantar ta ta shiga labarta mata asalin wace ce ita, wane ne ba a duniyar ta a da, abin da ya faru da su, irin fitinu-fitinun da ta ringa gani tun daga 'yan uwanta har izuwa dangin mijinta da wasu mutanen, har izuwa yanzu ire-iren abin da ta gani na canje-canje wanda ya fi rikita mata lissafi. Dan a yanzu ana so a cakula ta a da tana bambance wanda ke son ta da wanda baya son ta, amma yanzu duk an haɗe mata tunani ba ta gane komi ƙarara sai dai ta bi da kallo. A hankali ta nisa tana kallon Rauda da ke share 'yan hawaye lokaci-lokaci tana riƙe da hannun Ma. A tausasa Ma ta ce, "Kin ga a jiya na ji tashin hankalin da ya so rikita ni, da ƙyar na iya hawa sallaya na faɗa wa Allah har na samu sassauci. A jiya ne Hajiya ta bani umarni a matsayinta na uwa a wajena kan a haɗa aurenki da Yusuf. Ta nuna na isa da ke zan maki magana. Na nuna idan kika ƙi fa. Ta nuna na isa da ke. Na fito na je fat ɗin Hajiya don na amshi wayar Salima na yi kiran ki, don a lokacin tawa hannun Hajiya sai kawai na tar da Amna da mahaifiyarta da ƙawayen mahaifiyarta suna murmushi kamar haka." Ta kwashe komai ta sanarwa Rauda wacce ta ƙalalo ido ƙirjinta na zafi da jin lalle za a ci uwa saboda ita da Amna da uwarta don wallahi tallahi furucin da suka yi a kan Ma sai ta rama don babu ɗan da aka haifa da jinin da zai zagar mata uwa ta ƙyale shi. Hakan ya saka ta ɗan datse leɓenta tana matsa hannu tana addu'a a gama firar nan ta tar da Amna su daku idan ya so a rufe ta a kurkukun masarautar. Ma ta yi shiru ƙirjinta na dokawa a hankali ta ce, sai gani sanadiyyar abin na juyo da kaina na nemi babanku ya je a ɗaura muku aure ta yiwu za ki ji in tsane ki ne. Dan na nuna son kai, na nuna fin ƙarfi kina min biyayya na ƙaƙaba miki auren da ba lallai ki so ba. Domin kamar yadda kika sani Yusuf ba ya ji. Yusuf ya yi zaman bin mata, Yusuf mafaɗaci ne, ba ya jin magana a da. A yanzu ban san ko har yanzu yana ayyukan nan marasa kyau ba ko ya fasa. Abu ɗaya na sani ba kowa zai so aurensa ba, kuma ko mun mulkinsa, komin kuɗinsa ba kowa zai so a ce kasancewarsa tare da shi ba. Shi ya sa na zaunar da ke don na roƙe ki. A hankali Ma ta sadda kanta zuciyarta cike da tsoron amsar Rauda, don wallahi ba za ta so ta ji wani abin da zai rikita mata lissafi a kan haɗin nan ba. Ta ji ta ƙara tashi da ƙaunar haɗin auren bayan doguwar addu'ar da ta yi a jiya. Don haka a tausashe a kuma raunane ta ce, "Don Allah." Ta sake yin shiru a hankali ta saki hannayen Rauda ta haɗa nata hannayen a hankali ta sake furta, "Don Annabi ki yi haƙuri ki amince da haɗin nan, ko da na wata ɗaya ne tak, ko da na sati ɗaya ne tak." Da sauri Rauda ta kai hannayenta ta riƙo na Ma a ɗan rikice ta ce, "Ma, Ma ta katse ta da faɗin, "Ki bari na roƙe ki, don na san na taro maki rigima. Ki bari na roƙa don na san abu ne marar daɗi. Ki yi haƙuri ki bari na roƙa don a yau yau nake da muradin ki je gidan can a matsayin matar gidan." Yusuf sarki ne, sarauta Allah ne, Allah ke naɗa bawansa. Tunda ya hau sarauta alhamdulillah yana iya yin sa a matsayinsa na sarki. Yana ƙoƙarin ƙara dukkan abin da ya dace. Sai dai sarki sai da sarauniya. Tasa sarauniyar maimakon ta zama uwar marayu sai ta zamo maƙiyiyar marayu. Ta kori da yawa ta zagi da yawa. Ta wulaƙantar da yawa. Rauda, kin san yau da gobe, na san har yanzu ba ta samu damar da take ba ne, da tuni ta aikata abin da ta yi niyya. Sai dai ni na san ƙarfin ikon mace a kan namiji. Duk macen da ta yi niyyar rikita maka lissafi, cikin hikima za ta saka ka aikata mugayen ayyuka ba tare da an ankara ba. Sai ma ta barka da zuwan kai ne ke tsara komai don ka isa, bayan ita ke tafe da ragamar rayuwarka. Ni na tabbata idan ta samu dama sai ta dama tashin hankalin da garin Tsatsunburum zai hargitse da fitintunu na yau da gobe. Dausa, I beg you, ki amince. Da ƙarfi Rauda ta shahi jikin Ma ta ruƙunƙume ta, murya na fitar da wani irin sauti can cikin maƙogwaro ta furta, "Ma, please ki yi shiru." Idanuwanta ta lumshe, ita ma ta rungume ta. A hankali ta furta, "Ma, ina dalili za ki ringa irin yi min wannan magiyar? Ina dalili za ki ringa wannan magiyar bayan kawai cewa za ki yi ke wance na miki miji, ki je ki yi biyayya?" Wata irin ajiyar zuciya ta ƙwace wa Ma. A hankali Rauda ta sake rungume Ma. A raunane ta ce, "Ko da mahaukaci ne, ko maye ne, ko marar asali ne, in dai ke kika zaɓa min shi, insha Allah zan yi biyayya, balle wanda kika haifa da cikinki. Ma, rashin jinsa ya kai nawa ne? Ko da ya fi nawa, ni ma ai ba jin nake yi ba. Amma a haka kika ɗauke ni kika ba ni ɗan asali, kika rungume ni, kika ciyar da ni ba tare da jiran na biya ki ba, kika tufatar da ni ba tare da zagi na ba, kika bani muhalli ba tare da mun haɗa kuɗin haya ba, ƙarshe kika bani uwa da uba da dangi nawa, ni ma waɗanda nake rayuwa da su kai tsaye da 'yanci. Shikenan dan ina butulu sai na zauna a haɗa ni da Allah da Annabi dan an min miji? Dan Allah ki daina min magiya kar wani ya ji bayan mu na ji kunya." Hawayen Ma sai yanzu suka ɓalle. Wallahi ta yi tunanin Rauda bori za ta ɗora ta ce ba ta so. Ta zata da ƙyar Rauda za ta amince da wannan maganar, sai ga shi cikin ƙudurar Ubangiji yarinya ta yi mata bazata har ta sa ta ji wani irin ƙwarin gwiwar da ya saka ta sakin dariya bayan ta ɗago hannayenta. Ma na yin dariya tana kallon ta ta ce, "Allah ya miki albarka, kin ga kwanta ki huta, ina zuwa." Ma ta miƙe cike da farin ciki ta fice a ɗakin. Ma na fita Rauda ta sauke ajiyar zuciya ta sadda kanta zuciyarta cike da tunane-tunane. Yau yau za ta tare? Ƙwarai kamar yadda ta nuna ma Ma ta karɓa har cikin ranta ta karɓa ɗin, kuma maganar tarewar za ta je ɗin. Sai dai abin da yake ɗan kai kawo mata a zuciya shine ba maganar abun bayan nan ba ne, daga shi har matarsa sai ta saita masa zama ne, domin shi ma haushinsa take ji sosai sosai. Damagaram. Zaune suke a falonsa Shahid da matansa wato Najiba da Nadiya. Tun ɗazun yake waya da Yusuf, su kuwa suna fira a tsakaninsu. Amma tun da ya furta maganar sabon ango Najiba ta yi shiru tana jiran ya gama. Sun jima suna yi kamar yadda suka saba, sannan ya kashe yana murmushi ya juyo inda suke zaune don meeting aka haɗa na maganar fita. Suna so a ƙara masu yawan fita a wata, shi ko ya ce bai san zancen ba. Murmushi Najiba ta yi tana kallonsa ta ce, "Mai girma bawan Allah, abokinka aure wata da watanni amma ba a daina kiransa sabon ango ba. Ko da yake kai ma ai angon ne, yaushe ma aka baka mu?" Murmushi ya yi shi ma ya ce, "Mai girma baiwar Allah, jiya fa muka ƙara masa wata. Ina wannan wacce mijinta ya rasu, wacce Ma ke riƙonta, ita muka ba shi jiya." Ɗif ta yi tana zaro idanuwanta, a hankali ta ce, "Abban Muhammad, kana nufin Rauda?" Shi ma ido ya ɗan zuba mata don jin ta kama sunan ƙirat kafin ya gyaɗa mata kai. Kai ta ɗauke tana murmushi haɗi da ɗan kaɗa kafaɗarta, a ranta tana ayyana masha Allah. Yanzu saƙon Amna take kowa ya zo daidai lokacin da ya dace ya zo. Fita kuwa yanzu zan yi.
Zan yanke ta oga, don idan da hali yau ma ka bar ni na je na yi Allah sanya albarka a wannan auren, domin yanzu Sir Yusuf ya yi aure mai suna aure. Da wannan suka ci gaba da tattaunawa a tsakaninsu na tsayar da fitar tasu. To masu saurare, ku yi haƙuri mu dasa aya da na a nan, sai mun haɗu da ku a karo na gaba. Sai an jima.